To, Darakta Malam Aminu Saira, ga ka a wajen wannan taro da ƙungiyar ku ta masu bayar da umarni ta Kannywood ta shirya wa marigayi abokin aikin ku, wato Aminu S. Bono. Me za ka bayyana dangane da wannan taro da kuma makasudin shirya shi?
To jama'a, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda za mu ce wa al'umma shine muna godiya da irin addu'o'in da suka tun daga ranar wanda mu aka je wanda aka yi ta'aziyya da wanda kwana ɗaya da yau da wasiya gaba ɗaya na da ana ma bisa wannan karan kuma gaskiya sai aka ce ƙungiyar daraktoci, wa ma'ana FORDA, ita ce za ta ɗauki nauyin wannan taro. To shine ita ta jagoranta aka zo wannan gabatar da wannan taro. Wannan taro dai an yi shi ne don alhini da addu'o'i na ga wannan shi mamaci, sannan kuma a faɗakar da juna, a tunatar da juna. Sannan a ƙarshe mun sunnanta wani abu, shine na a yi wani gudunmawa, contribution kenan, wanda za a haɗa wani abu wanda ya kamata a kai wa iyalin wannan mamaci. To wannan shine abin da zan ce kenan.
To, darakta, mutuwar Aminu S. Bono ta zo a daidai lokaci ko gabar da kuke tsaka da shan ƙalubale daga cikin wasu al'umma. Me za ka iya bayyanawa dangane da irin yabo da kuma shi marigayin ya samu da kuma irin kallon da ake yi muku da ma masana'antar gaba ɗaya?
So dama shi ai na farko dai addini na Allah ne, kuma Allah muke bautawa. Sannan kullum abin da nake magana, baka isa ka hana ai suka ba. Duk wata sector da ka sani ta rayuwa da ake sana'a, yau masu sana'a kantin kwari, yau masu sana'a singa, yau ma'aikatan gwamnati, yau 'yan siyasa, kowane ɓangare baka isa ka hana mutane su suka ba. Kuma mu ba muna cewa muna tsarkake Kannywood ba ne a ce wai 100% a tsarkake take. Dole mun san akwai mutanen da ba na kirki ba, kamar yadda muka san kuma akwai mutanen da yake na kirki. A nan duk masu kallon mu da masu sauraro na za su bani goyon baya idan na ce babu wata masana'anta da ba za ka ji ana zaune za ka ji an ce an samu wani baye gurbi a ciki ba. Kowace iri ce, ko da kwa jagorancin addini take wannan masana'antar. So abin da nake so ka fahimta shine wannan ya nuna mutane cewa ga wani bawan Allah ya rasu daga cikin masana'antar, kuma da 'yan kallon mu da masu wanda suke masana'antar kowa ya yarda cewa mutumin kirki ne, kuma ta bayyana gashi. To kaga wannan yana haska maka cewa masana'anta akwai mutanen kirki dubunnai wanda suna nan a cikinta. Sannan kuma kamar yadda ka sani, baka isa ka raba ta da mutanen da aka san haka ba. So wannan ya zama ƙalubale gare mu mu masana'antar da kuma masu sukarta. Ƙalubalen da yake gare mu mu masana'antar shine in ka san kai ba mutumin kirki ba ne, sai ka gyara ka zama mutumin kirki dan kai ma ka samu kyakkyawar shaida yau duk ran da aka ce baka nan. In kuma aka ce mutumin kirki ne kai, sai ka ƙara zage dantse. Sannan kuma masu yi wa masana'anta kuɗin goro gaba ɗaya su kuma sai su gyara bakinsu. Duk abin da kake ka sani akwai na daidai, akwai wanda ba na daidai ba.
To muna godiya.
To na gode, wassalamu alaikum.
To, Abdul Amart Mai Kwashewa, me za ka bayyana dangane da wannan taro da aka gudanar a yau na addu'ar sadakan bakwai wanda ƙungiyar daraktoci ta shirya ga marigayi a Malam Aminu S. Bono? Me za ka ce dangane da wannan taro da aka yi da kuma jimaman ma rashin da aka yi gaba ɗaya?
Farko dai, Aminu S. Bono kusan tare muka fara kusan ayyuka na kamfaninmu na Abnur Entertainment. Kusan zan ce Aminu S. Bono suna ɗaya daga cikin wanda suka cicciɓa kamfani na ya je inda ya je. Su ne wanda muka fara aiki na farko tun fim ɗinmu ma na farko da su muka yi a ɗaka muka zo muka yi tim. Halayen Aminu S. Bono da na sani shine babban abin da ya fi burge ni da Aminu S. Bono, wanda tun da ya rasu nake kuka a wannan ɗinsa, shine za ka ga mutum ya kai wani peak na makarabansa ba sa iya mai magana. Shi Aminu S. Bono zai iya a gaban ma mutane zai iya rinsuna ya gaishe ni, amma idan na yi abu ba daidai ba, shine wanda zai ɗau wayansa ya yi voice note ya ce, "Ciyaman, kaza da kaza da kaza da kaza," da zai yi wannan ba. So kusan zan ce a kewaye da ni na rasa irin wannan mutumin. Duk da mun zo siyasa yana wani ɓangare, yana wani ɓangare, wallahi bai daina shiga hidimata ba, bai daina kuma wannan nasiyan da yake mun bai daina ba.
A da ana korafin cewa ba kwa taimakawa junanku idan al'amura sun taso, musamman idan 'yan cikinku suka mutu ba a bibiyan bayansu. Sai gashi an ce ka ba da kyautan gida ga iyalan wannan mamacin. Shin haka ne? Kuma in haka ne, me ya zaburar da kai ka ba da wannan gudunmawa ga iyalan nasa?
Eh, abin da ya zaburar da ni, muna da tsare-tsare da Aminu S Bono, wanda akwai abin da na ayyana a raina, na ce ya bari idan na dawo daga tafiya zan yi. To Allah bai yi za mu yi wannan abun ba. Shine maganan dai da na san mun yi da shi na ƙarshe. Kuma mutum ne da ni a career ta ya taimake ni. So menene za ka mai? Shine illa a ce ka riƙe mai bayansa, iyalansa, na ya zamana ko da ba za mu iya abin da yake yi ba, in Allah ya yarda ba za su wulaƙanta ba saboda kyawawan halayensa.
Wannan shine dalilin da yasa ka musu kyautan wannan gida kenan?
Eh, dalilin da yasa nake gaya ma shi, na ƙara gaya ma, na ce kusan career ta da kamfanina da komai nawa kusan Aminu S Bono ya ba. Kamar kai da kake wannan interview ɗin, ƙarya ba wanda zai ce ya taɓa sa Aminu S Bono je kaman abu bai yi ba. Baya rena babba, baya rena ƙarami, ba ruwansa da mai kuɗi ko talaka. Kawai duk lokacin da ka sa shi abu zai je yi. So mutum ne da ya kamata tsakani da Allah mu tsaya mai, mu tabbatar 'ya'yansa sun taso cikin aminci, babu wulaƙanci, babu wani waye. Shine ƙarshen ƙauna da za mu iya nuna mai. Wanda yana ɗaya daga cikin yau na je sadakan bakwai, ban tafi da niyan wai gida ko waye ba. Shawara nake bayarwa ta yaya za mu kafa iyalansa, a ce an ba su capital mai ƙarfi wanda za su ringa sana'a da kansu, saboda yanayin yau da gobe mu kada mu zo mu yi alƙawari ba mu yi ba. Muna zuwa sai ake gaya mun kamar kuɗin hayansa ma ko wannan watan zai ƙare waye. Sai na ce to advisable a nemo gida a kusa da gidan iyayensa. Allah kuma cikin ikonsa, ban shirya ba, amma Allah ya taimake ni kuma na yi, Allah ya taimake ni kuma na yi wannan abun. To kaga za mu ce halinsa ne ya jawo masa, ko ba haka ba? Wannan shine dalili.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwan ku, sai kun zo.